Shikenan sai ya ce fa nabastu, amma wallahi alamu bi wannan kissa ingancin ta kuwa, sai dai malaman tafsiri duk suna kawo wannan abin, domin kusan sai an hada da wannan kissa fassara wajen za ta fita. Kun fahimta ko? Ya ce to fa nabastuha, bayan an kera wani dan maraki da gold din, shine sai na watsa wannan damƙa da ne daga kofatan nan. Kun fahimta ko? Wanda wannan damƙar da ne da jefa a cikin wannan abun shine ya sa raƙumin wannan ɗan mariƙin yake iya ihu ana ji ɗin. Kun fahimci wannan abun ko? Wani kuma suna ganci a technology ne shi Samiri yake da shi tun a lokacin, tun da yake akwai wani button wanda idan ya matsa shi sai raƙumin, sai wannan ɗan maraƙi sai mene, sai ya kukan ɗan maraƙi. Ina fatan fahimta. Sai ya zama kenan wannan magana ta wani kama kama ne kawai yake yi. Tun da ƙarshe sai ce mene, wa kadhalika sawwalat li nafsi. Kai Annabi Musa, haka raina ya riya mun kawai. Sawwalat li, haka raina ya riya mun kawai in yi. Na san wani hanya da na bi na ƙirƙira masu wannan abun, kuma yake kuka suna ji kamar wani abun kirki ne haka. Ƙala, sai Annabi Musa ce to tun da haka ne, fadhhab, hukuncin ka za a maka biyu ne guda biyu nan duniya da lahira. A na duniya Allah ce fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Ka tafi ka bar mu, kan mu sake ganin ka inda muke mu bani Isra'ila, ka yi can wani waje daban, ba mu ba ka. Kuma inna laka fil hayati an taqula la misas, la misas, abinda kake da shi a wannan rayuwa gaba ɗaya har ka mutu, zuri'a ka har ta mutu, shine zaka faɗin la misas. Ni ba za a taɓa ni ba, ni ba zan taɓa wani ba, shine la misas. Da haka duk wanda ba jinsin Samiri ba idan ya zo, aka ce idan jiki ya taɓa da wanda ke basamire da wanda ba basamire ba, dukkan sai su rashin lafiya. Wannan hukuma ta duniya kenan. Da haka aka ce sai kuma na kamar ta dabba, ba wanda ke zuwa kusa da shi, ba mai amincewa da shi, shi ma ba zai amince, domin in ya mamatsa mutum shi ma zai gaya masu. Allah bai da shi, gashi nan kamar wata wararriyar dabba shi ma. Kun fahimta? Allah kuma suke cewa inna laka mau'idan lan tukhlafa, kuma kana da alkawari ranar kiyama na azaba wanda babu shakka ba za a saba maka shi ba. Lan tukhlafahu, ba za a saba maka alkawarin da aka yi maka na azaba ba, sai ka tar da shi. Abu na wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifan, kuma ka sa ido ka kalli wannan Allah naka da ka baka gushe ba kana dukufa kana bauta akan shi, kana masa bauta, ka kalle shi da kyau. Lanuharriqannahu, a wata ruwaya ta qira'a ta Abdullahi take cewa lanazbahannahu, za mu yanka raƙumin naka, summa lanuharriqannahu, sannan kuma mu ƙona shi. To a nan za ka yi tambaya, dole koki yake mata tambaya cewa an ce da gwal aka yi, ya za a yi kuma mene a yanka shi kuma? Ina fatan fahimta. Wasu ma suka ce to Allah ya ba Musa wani mu'jiza ne, sai aka juyo da wani raƙumin ya zo mai kenan, ya zama wanda za a iya yankawa ɗin sannan kuma a ƙora. Domin na farko in gwal ne ba za a yanka ba, zai yanku ba. In kuma ƙona wani an ƙona sai dai baki kawai shi kenan, ko kuma ya narke, amma dai yana nan. Shi kuma na Musa ƙarshe ne faɗa cewa za mu yanka shi, idan muka yanka shi mu ƙona shi, summa lanansifannahu fil yammi nasfa, za mu sheƙe shi a cikin teku sheƙewa. Sheƙewa shine kamar da ake shiƙar in ana casar gero haka, za mu je in an haka ɗin za mu ƙona shi. To ka san gaggar jiki kuwa idan aka ƙona ta ƙoni gaba ɗaya tana zama toka ne gaba ɗaya. To shine yasa in aka ɗiba aka watsa a teku sai bi iska gaba ɗaya. Ya ce to wani abin da ya yi masa kenan. Kenan kaga dole a ɗauki fasara cewa Allah ya juya wannan maraƙi na gol, ba abin da Allah ba zai iya ba, ya zama abin da za a iya yanka kuma a ƙona shi kuma a sheƙe shi ɗin. Ina fatan fahimta. Allah sai ce inna ma ilahukumullah, lalle abotan ku Allah ƙwara ɗaya ne, la ilaha illa huwa, ba an bauta bisa canta in ba shi ba. Wasi'a kulla shay'in ilma, ilmin Allah ishi komai, ba inda ilmin Allah bai kai ba. Ina fata kun fahimta. To lokaci ya ƙure mana, Allah za mu ja birki a nan. In Allah kai mu gobe nan kuma shine ƙarshen kissa Annabi Musa, sai ta aƙibi, sai kuma ɗan tattauna matsala game da matsalar yadda ake mu'amala da 'yan bid'a kamar da shi dai malai kawo. Allah samu dace.
Abin ka faɗa ne da Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ya kafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.